أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu daman fara wannan halka na farko wanda zai dinga zo muku, halka ko karatu mai taken Silsilatul Anwar min Kalimatil Ma'sumin alaihimus salam. A silsila na haske daga maganganun ma'asumai, amincin Allah ya tabbata a kansu. A wannan silsila za mu dinga amfanar da kawukanmu da wani magana daga cikin maganganun a'imma ɗin ma'asumai salamullahi alaihim ajma'in, wanda zai zamo wa fitila akan hanyar mu da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi mu na yau ya zo ne a cikin Ma'anil Akhbar da Uyunul Akhbar Rida alaihi salam. Ruwayan daga Abdus, daga Ibn Qutayba, daga Hamdan ɗan Sulaiman, daga Harrawi. Ya ce, Sami'tu Abul Hassan Ali bin Musa Rida alaihi salam. Naji baban Hassan Ali ɗan Musa Rida alaihi salam ya ƙulu yana cewa, Rahimallahu abdan ahya amrana, Allah ya ji ƙan bawan da ya rayar da al'amarinmu. Faƙultu lahu, sai ni cewa Imam, wa kaifa yahya amrakum, ta ƙaƙa ne bawa zai rayar da al'amarinku? Ƙala, sai Imam ya ce, ya ta'allamu ulumana, yadda bawa zai rayar da al'amarinmu shine ya koyi ilmummukanmu, wa yu'allimu hannasa, kuma ya sanar da mutane wannan ilimin. Fa innan nasa, dan lalle mutane, law alimu mahasina kalamana, da a ce sun san kyawawan maganganunmu, lattaba'una, da sun bi mu. Ƙala, sai wanda ke ruwayan ya ce, ƙultu ya bana Rasulillah, sai na ce ya ɗan manzan Allah, faƙada ruwiya lana an Abi Abdullah alayhi salam, lalle an yi ruwaya gare mu daga baban Abdullah, amincin Allah ya tabbata a kansa, annahu qal, lalle baban Abdullah ya ce, man ta'allama ilman liyumari bihi sufaha. Baban Abdullah ya ce duk wanda ya koyi wani ilimi, wanda ya koyi wannan ilimi ne domin ya dinga yi wa wawaye jayayya, aw yubahi bihi ulama, ko duk wanda ya koyi wani ilimi domin ya dinga yi wa maluma alfahari, aw liyaqbala bi wujuhin nasa ilaihi, ko duk wanda ya nemi ilimi domin ya huskantar da huskokin mutane, ya juyo huskokin mutane zuwa gare shi, fa huwa finnar, wanda ya nemi irin wannan ilimi to yana a wuta. Faqala alaihi salam, sai Imam amincin Allah ya tabbata a kansa ya ce, sadaka jaddi alaihi salam, kakana amincin Allah ya tabbata a kansa ya yi gaskiya. A fatadari mani sufaha? Sai ya ce ma mai ruwayan, ka san suwaye wawaye waɗanda ake maganan duwan da ya nemi ilimi domin ya dinga yi ma wawaye, ya dinga jayayya da wawaye? Ka san su waye wawayen? Fa qultu, sai nace, la ya bana rasulillah, ban sani ba suwaye, ban sani ba suwaye ya dan manzan Allah. A lokacin da ya tambaye shi suwaye, sai ce bai sani ba. Sai ce hum qassasu mukhalifina, hum qassasu mukhalifina, su ne masu kisoshi na mukhalifun na ahli sunna, waɗanda ke rubuta ko ke karanta ƙisas, irin waɗannan ƙisoshi na bogi, irin na manaƙib da fada'il ɗin khulafa da sauran Banu Umayya da maƙiya iyalan gidan manzan Allah. Waɗannan su ne ake kira wawaye. Wata dare sai ce ka san manil ulama, suwaye malamai? Faƙultu, sai ni ce la ya bana rasulillah, a wannan hadisin ban san ma'anan suwaye malamai ba. Sai Imam ya ce allazi faradallahu ta'atahum, malum masu ne waɗanda Allah ya fardanta a yi musu da'a, wa aujaba muwaddatahum, su ne waɗanda Allah ya wajabta a yi soyayya gare su, ma'ana su ne iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Su ne waɗanda duk wanda ya nemi ilimi domin ya dinga yin alfahari gare su, to wannan mutum yana a wuta, Allah ya kare mu. Sun maƙal wata dare ma ma'ana ƙauluhu, ya ce masa, ma'ana Imam Rida alaihi salam ya ce ma wannan malamin da yake cewa Harawi, ka san faɗan abin da Imam ke nufi da liyuqbala wujuhan nasu ilaihi, ma'ana ka san abin da Imam ke nufi wanda ya nemi ilimi domin ya fuskanto da huskokin mutane zuwa gare? Fa qultu lahu, sai ni ce mishi la, ban sani ba. Sai ce ya'ani wallahi bi zalika iddi'a'ul imama, yace abin da yake nufi na da wannan, na rantse da Allah, abin da yake nufi da wannan magana shine iddi'a'ul imama, ma'ana mutum ya nemi ilimi yayi da'awan cewa shi imami ne bi ghairi haqqiha, ba da haƙƙin imamanci ba. Wa man fa'ala zalika fa huwa fi nar, duk wanda ya aikata wannan yana a cikin wuta. Wannan shine ɗaya daga cikin silsilan mu daga cikin maganganu na ma'asumai, amincin Allah ya tabbata a kansu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin wa la'natullahi ala a'daihim. Fi amanillah.